Gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci a cikin wannan dandali namu mai albarka na kula da lafiyar jarirai da ƙananan yara. Kamar yadda muka saba, mukan ɗauki wani abu daga cikin abin da ya danganci kula da lafiyar jarirai da ƙananan yara. Yau ma kuma za mu ɗauki wani abu mai muhimmanci. Kamar yadda dai ku sani, sunana Abubakar Mijin Yawa, muƙaddashin shugaba na ɓangaren koyarwa ta ɓangaren Aminu Kano a ɓangare na kula da rainon ƙananan yara da jarirai. A yau za mu tattauna ne abin da ya danganci yadda ake karɓar yaro lokacin da aka haife shi. Kamar yadda muka sani, za mu ga yaro idan aka haife shi yana zuwa ne tik kamar yadda kuke ganin sa. Kuma bayani dai ya gabata dangane da yadda ake kula da uwa domin samun lafiyar yaron da za ta haifa. Wannan bayani ya gabata a ɗaya daga cikin wasu daga cikin shirye-shiryen da muka yi. Sannan yaro yawanci akan haife shi ne kan ne yake fara tahowa. Idan kan ya taho, sannan kuma ragowar jikin sai ya faɗo, sai ya biyo shi. To shi yasa ɗin ba a so a ajiye a haihu a gurin da yake ba shi da tsafta, kuma ba a so ya kasance shi kansa ita mai naƙuda an ƙyale ta inda yaron zai faɗo tik a ƙasa. Saboda faɗuwarsa zai iya kawo lahani kamar yadda bayanai suka gabata. Saboda a yayin da aka haifi yaron nan yana zuwa zai faɗo, akan samu abu guda biyu. Wani lokacin sukan faɗo tare da mabiyarsu, wani lokacin kuma yaron yakan faɗo tukuna shi kaɗai, sannan mabiyar kuma sai ta faɗo. To ko mabiyar ta faɗo ko bata faɗo ba, akan dai fara kula da yaron ne. Abin da kuma ake fara yi shine farko ina faɗowa za a yi sauri a ɗauke shi. Farko akwai buƙatar a wanke hannu, da aka ɗauki ruwa aka wanke hannu tas tukunna, sannan sai a zo a wajen yaron. Idan aka zo aka ɗauke shi, a tallafe shi. Domin riƙe yaro musamman wanda aka haifa jariri yana da santsi ainun, saboda shi sa riƙe shi yana da buƙatar kula sosai. Riƙewar ana so ya kasance an tallafi kafaɗa da kuma wuya. Wannan tallafar da kafaɗa da wuyan shine zai ba da dama yaron wato ba zai lanƙwasar da kansa inda numfashi zai wahala ba. Saboda ka tsaye da shi haka yana da muhimmanci sosai. A tallafi kafaɗa, a tallafi wuya. Idan aka tallafe shi ko da wajen wanka ne ko wajen wani kula da shi, hakan ake so a tallafa sosai ya kasance yatsu sun riƙe ƙeya da kuma gefen baya da kuma gefen kafaɗa. Wannan zai taimaka cewa ya kasance yaron bai samu rauni kuma wajen ɗaga shi ba. Domin kan jariri idan aka haife shi ana saki zai riƙa komawa baya ne, to nan kuma za a iya samun matsala domin wajen numfashi. Saboda haka ana ɗaukar sa, abin da za a fara duba a gani tukuna yana numfashi. Da yawa wani lokacin aka haifi yaron, wani lokacin baya numfashi, wasu daga ciki ba sa numfashi. Saboda a lokacin da za su fara numfashi, a cikin ciki ba sa numfashi kamar yadda bayani ya gabata. Saboda haka suna zuwa za a ɗauke su, ana duba za a fara duba bakin tukunna a gani idan akwai datti a ɗan goggoge, idan kuma hancin ne akwai datti sai a ɗan goggoge shi. Idan aka goggoge, a goge fuska sosai, ana gogewa inda da an ga ya fara kuka shikenan sai a sauri a ajiye shi a waje mai kyau. Sannan sai a ɗauki sai a gwada ɗan yatsa haka, sai a yi alama. Idan aka alama, dama an tanadi zare, an tanadi reza domin da su ne za a yanke wannan cibiya. Ya kasance an gwada iya tsayin ƙaramin ɗan yatsa. Idan aka gwada sai a yi alama a wajen. Alamar shine a ɗauki daga cikin zaruwa guda biyu da aka tanada, sai a ƙulle wannan alama da aka yi ta farko. A yi masa ƙulli mai kyau, ƙulli inda ba za jinin wato ba zai ci gaba da fitowa ba. Saboda idan aka ƙulle shi, sannan sai a bar ɗan tazara tsakanin wani ƙullin zuwa na gaba.
Daidai inda daidai za a iya samu a yanka. Idan aka bari sai a sake ɗaukar ɗaya zaren sai a ƙulle shi ma, a yi masa ƙulli kyakkyawa, ƙulli mai kyau inda ba zai iya barin wato jini riƙa biyowa ba. Domin me? Hanyar jini ne yake biyowa, ta nan ne ake samun alaƙa tsakanin yaro da shi wato uwar tasa, domin ita mabiya a jikin uwa take. Saboda haka ya zo duniya dole a raba su, ya kasance wato ita mabiyar an cire ta daban, sannan shi ma jaririn an cire su. Saboda haka wannan ƙullin da aka guda biyu, akwai ƙulli guda biyu, na farko da na biyu. To shine za a sa reza. Idan aka sa reza a tsakani sai a yanke shi. Idan aka yanke za a ga cewa wato wannan ƙullin ɗaya yana jikin wannan, wannan kuma shine zai ba dama ya kasance wato jinin bai ci gaba da fitowa ba. To wannan shine hanyar da za a bi ya kasance an kula da jijiya. A kula da cibiya sosai kuwa, a tabbatar cewa ba ta zuba jini. Idan kuma aka ga cewa jinin yana sake zuba, za a iya ɗaukar wani zaren a sake ƙullewa a ƙasansa sosai, inda zai kasance wato an yi ƙulli mai kyau inda ba zai bar jini ya ci gaba da fitowa ba. Domin barin jini yana fitowa ta cibiyar yaro, idan aka bar shi yana fitowa, jinin da yake da shi ba wani yawa ne da shi ba. Saboda haka ɗan ɗigar nan da zai rage ba ƙaramin illa zai masa ba. Saboda haka za a iya samu ya zo ya wato ya shiga cikin halin garari saboda ƙarancin jini da ya samu a jikinsa. A duba nan za a ga akwai wasu jijiyoyi guda uku, kowanne kuma yakan iya zub da jini, amma a tabbatar da cewa an ɗaure tam cewa jinin baya fita. Saboda haka to wannan kenan. Sannan sai a ɗauka yaron nan, sai a ɗauki tsumma sai a goge shi, a goge hancin, a goge hancin, a goge bakin. Idan aka goge su kunnuwan, da yawa wani lokaci sukan zo da wani irin farin abu, wani abu wanda wai a Hausa ake cewa datti ne ko dattin mahaifa. To a'a, wannan abu ne wanda yake wato a haɗe yake a cikin ruwan naƙuda, wanda yake wannan ɗin ya ba wani illa ne da shi ba, sai a goggoge shi. Da yawa akan samu wasu za su zo da wannan dattin ina da yawa dukkansu da akwai shi. To abin da za a yi kuma, wannan abu dole a riƙa yin sa da sauri fa, sai a ɗauki man zaitun. Da aka ɗauki man zaitun sai a goggoga, a goge ko'ina, a goggoga ko'ina a jikinsa, a riƙe shi sosai, a goggoge, a goggoga, a goggoga su bayansa, su ƙafafunsa, duk a goggoge. Dole za a riƙe sosai, kowane lokaci za a riƙe, a riƙe da gefen kafaɗa da gefen wuya inda wuyan ba zai lanƙwasa ba, ba kuma nan za a riƙe shi ba domin kan zai iya lanƙwashewa. Saboda haka a goga, a goga, a goga, a goga sosai. Idan aka goga, aka goga, sannan sai a ɗan goggoge wuraren da za a goge. Shikenan sai a ɗauki zani a yi maza maza sai a nannaɗe shi, sai a nannaɗe shi. To abin da aka fi so ana nannaɗe shi a sa masa hula, domin da yawa ta wajen kai ta nan ake samun yaro yakan zafin jikinsa yakan ragu. Idan aka haife shi kansa dandanan iska wata take hure shi, wannan dattin, wannan ruwan da yake cikin jikinsa, idan ba an sauri an sa masa kaya ba, an goggoge shi an sa a hula, to zai kasance wato danshin nan yana taimakawa wajen iska tana hure shi. Hurewa kuma da iska za ta yi, dandanan wato jikin zai yi sanyi. Da jikin ya yi sanyi kuma, illar sanyin jiki a jariri ya fi illar zafi da ke masa. Saboda haka dandana zai ƙandare duk abin nan sassan jikinsa su daina amfani. A haka shi kenan yaro kuma sai a zo in ba an yi hankali ba sai a zo a rasa shi. Saboda haka abin da ake so kenan. Saboda haka idan aka goggoge shi, a tabbatar dama a lokacin zai kasance ko ina yawan yin kuka, to abin da ake so kenan. Yin kukan nan yana taimakawa wajen huhun ya riƙa yin aiki, kuma zuciyar ma wato ta riƙa aiki yana gefawa sosai. Saboda haka idan aka ɗauke shi sai a zo sai a yi sauri a sami ƙirjin uwar a sa wa jikin yaro, sa mata a cikin ƙirjinta. Saboda haka wannan yana da fa'ida sosai. Za a so idan har ya zamana wato uwar ba wata matsala ce da ita ba, idan aka sa mata a ƙirji a yi ƙoƙari a sa shi a kan nonon ma ya fara ƙoƙarin ja, domin wannan yana da fa'ida da yawa wanda yake za mu tattauna daga cikin fa'idodin a abin da shan nono yake bayarwa. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Akan iya samun wani lokaci bayan an haifi yaron ya kasance bai yi kuka ba. To babban abin da ake so idan bai yi kuka ba, ɗaya daga ciki ɗin shine a yi sauri a goggoge jikin. Idan aka goggoge a rufe kan, domin me? Domin kada wannan jikin ya bushe ya ƙandare gaba ɗaya. Idan aka rufe jikin, sannan an so a riƙa ɗan shafa bayansa haka, ko ƙafarsa a riƙa ɗan dukan tafin ƙafarsa. Abubuwa masu illa waɗanda suke cutar da yaro bayan an haife shi. Na ɗaya, ya kasance a ce za a ɗebi ruwa a riƙa watsa masa a fuska, a riƙa ɗebi ruwa a watsa, wannan illa ne kwata-kwata ba shi da kyau, a daina. Sannan Yaro da ake ɗaga aka jijjiga shi wai saboda bai yi kuka ba, wannan illa ne, a daina, domin yana cutar da yaro. Sannan dukan yaro, a riƙa dukan da duka duka wai ya kasance wai dan wai sai ya yi kuka, to wannan ma ba daidai ba ne. In dai aka haifi yaro bai yi kuka ba, duk waɗannan abubuwan kada a yi su, domin yaron zai iya samun matsala a ƙwaƙwalwarsa in aka ce an ɗaga shi, an jijjiga shi. Saboda haka kawai wannan gogewar da ake yi, ana goge jikinsa, ana ɗumama jikinsa, ana ɗan doka ƙafarsa, ana rufe shi, to wannan zai iya taimakawa ya sami ya fara yin kuka, wato ya dawo cikin hayyacinsa. To amma idan har ya zamana aka samu haka, cewa wannan abin da ake, in dai yaro bai kuka ba, ana ƙoƙarin waɗannan abubuwan, ana lulluɓe ƙafafunsa, sannan kuma an sa ana ƙoƙarin shirya abin tafiya da za a tafi asibiti. Saboda haka gaggawa za a tafi asibiti domin a je a duba a ga lafiya. Kuma a kowane lokaci uwa ko da ta haihu a gida lafiya, da ake cewa lafiya, dan da yawa lokacin uwa za ta haihu a gani kamar lafiya, to amma wajen mabiya ɗin nan idan ta fito jini zai iya kecewa. Idan jinin ya kece kuma a gida ba za a iya tsaida shi ba. Saboda haka ko da ta haihu, a garzaya a tafi asibiti domin me? Domin a tabbatar da uwa lafiya, 'ya lafiya, domin akwai taimako da ake yi a asibiti idan ya kasance ko da ana wannan jinin ya kasance wato an tsaida shi, an ceci uwa kuma an ceci jariri. Saboda haka wannan shi ne dai a taƙaice abubuwan da ya kamata a wa yaro da an haife shi domin a samu ingantacciyar lafiya. A masu sauraro, masu kallon mu,